Kalmar deter, deter, tana nufin raunata gwiwa. Misali, za mu iya cewa "Only a health problem will deter our president from seeking re-election." Matsalar lafiya ce kawai za ta hana shugaban ƙasarmu neman zaɓe na biyu. Misali, to deter tana nufin raunata gwiwa, wani abu ya hana mutum yin wani abu ko wani mutumin, an gane? Misali, zan iya cewa "Lack of money will not deter me from starting a business." Rashin kuɗi ba zai hana ni fara kasuwanci ba. Lack of money will not deter me from starting a business. Rashin kuɗi ba zai hana ni fara kasuwanci ba, an gane? Idan kuma za mu yi aiki a matsayin kalman ya riga ya wuce, za mu iya cewa misali, "I was deterred when I intended to go to school." An raunata mun gwiwa lokacin da na yi yunƙurin zuwa makaranta. I was deterred when I intended to go to school. An raunata mun ƙwarin gwiwa, misali an dakatar da ni lokacin da na yi yunƙurin zuwa makaranta. So deterred means rashin ƙwarin, raunata wa mutum ƙwarin gwiwa, an gane? Past tense ne. Only a health problem will deter our president from seeking re-election. Rashin lafiya ne kawai zai hana shugaban ƙasarmu neman zaɓe na biyu.